Masu iya magana na cewa idan babu ɗan koyo, tabbas gwanayen ma ba za a same su ba. A kowane ɓangare, a kuma kowane lokaci, mukan samu magabata waɗanda suka yi suka aji, sannan mukan samu masu tasowa, mu samu masu waɗanda suke sha'awar su fara. A duniyar dambe ma al'amuran haka yake, domin kuwa mafi yawancin waɗanda kuke gani a tsakiyar filin dambe, in ma dai suna haɗa dambe ko suna alƙalancin wasa, tsaffin 'yan dambe ne waɗanda aka fafata da su, 'yan baya sun san su, ko tsaffin 'yan kallon dambe sun san su. Da wannan, masu kallo, nake muku sallama ta addinin Musulunci cewa muna lalai marhaban da kasancewa da ku a wannan tasha tawa ta AA Funtuwa TV da kuma sauran tashoshin da kuke kallon wannan, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin tsaffin 'yan dambe kuma wanda har yanzu ake fafatawa da su, wanda ya fi shahara da kuka taso masu kallon dambe na yanzu suka san shi a matsayin alƙalin wasa, wato Shagon Amadi kenan, wanda za mu ji gwagwarmayar da aka sha a duniyar dambe da damben da da na yanzu ya yake, sannan kuma me ke faruwa suka aje dambe, yanzu aka mai tai zai iya komawa dambe, ko akwai kiɗan da in muka same zai iya komawa dambe. Duka za mu ji daga bakin, wato daga bakin Shagon Amadi, wanda yake bugawa Jamus dambe a lokacin baya, amma yanzu in zai dawo ina ga za mu mai da shi Gurmaɗa. Masu kallon mu, ga mu ga Shagon Amadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To zaka
Ka ban dariya. Ai duk wanda sani duniya. Assalamu alaikum jama'a, sunana Haruna Shagon Amadi.
Yawa.
AATV. Ko ba sani.
Eh, Funtuwa TV haka ne.
AA Funtuwa TV.
Kamar yadda kake gani, to misali Shagon Amadi, kamar yadda ce ka sha gwagwarmaya, an yi dambe, aka kawo wannan lokacin da Har yanzu ana yi.
aka kai ma har yanzu.
Yanzu baka ɗaura zare?
Ba a ɗaure zare. Amma dan mai zuwa gidan damba ai ba barin dambe ba.
To ina zuwa. Daga shekara ka fara dambe, zaka yi tunawa?
Daga 86 na fara dambe.
1986.
1986 na fara dambe.
Lokacin ya fara dambe. Ka aje dambe a wace shekara?
Na dai idan ba wani shekara.
Eh, wace shekara ka aje dambe?
2004 ne ko?
2004.
2004 ne na bari.
Shagon Amadi, zaka iya tuna cewa daga ina sunan Shagon Amadi ya fara shahara a lokacin da kake fafata dambe, wanda ka fara ci ko waɗanda ka fara bugewa, ko inda aka
Shagon Amadi inda ya fara tasiri, daga inda na fara koyon dambe nan na fara tasiri. Ni mutumin Zaria ne, mutumin Kaduna ne. Zaria Kaduna. Zaria na fara dambe na, Kaduna na ida wayewa aka hidda na Kano.
Amma dole ai akwai waɗanda ka ci wanda su mun san cewa daga cikin al'adar ɗin dambe, in ma dai ai ta gumurzu da shi ga wanda ya gagara ko bai buge shi ba, ko kuma a gaba ya tsoron shi, ko kuma ka riƙa bugewa a nan sunan kai.
Akwai wani ɗan dambe ma da ya ce ya buge ni, ban taɓa buge shi, ana ce mai Isu Shandan.
Isu ne, Isu ne Shandan na kudu?
Isu ne Shandan, shi ya mance a shi. Shi ya mance ƙani ne shi ba wa ba. Ya mance da yayin shi muke dambe.
Duk ba
Ban san wa yake so a ciki. Muke san dama in tambaye shi. Ban san waye yi. Kisa uku ya min, kisa uku na sani a gidan dambe. Amma ya mance kafin ya buge ni a gidan dambe ni na fara buge shi, sai da ya rashin lahiya ma da na buge shi. Kuma ya daina damban ma. Kasuwanci ya koma. Sai daga baya ƙarfin shi ya cika ya dawo, kuma bayan ya dawo ya mance akwai sanin gidan ɗan kanda, akwai na bacira a gehe na, ga su ƴan balala. In ma fansa yake nema.
Su ne masu takewa baya wani lokacin?
A wancan lokacin tare muke da su.
Suke tare ma yaƙi kenan.
Insha Allah, insha Allah.
Ni ina so in ji wanda bayan Yusuf Shandan waye ka ci wanda Shagon Amadi a lokacin ya ɓata wa ai ko dai Gurmaɗa ko kuma kudawan dambe wanda ya ɓata masa rai, wanda Shagon Amadi ka san cewa wannan abin ya damu wannan ɓangaren.
Amma a lokacin Mai Kasa ai ya buge kowa, ya damu kowa. Ba wanda bai buge ba a kudu.
Mai Kasa, Kasu Mai Kasa.
Mai Kasa, Kasimu.
Na'am.
Kasimu ya damu mutane wallahi. Daga baya dai Allah ya taimake mu ya ɗora mu kan shi.
Kai ka a kudu, a arewa, zan ce a kudu kana daga cikin wanda, a arewa kana daga cikin wanda kuka buge shi.
Insha Allah yana ciki daga cikin Jamus wanda ya buge shi.
Jamus suka alfahari da wannan kisan.
Insha Allah.
Bangaren Gurmaɗa waye ya
Bangaren Gurmaɗa wani cewa ya na te Sokoto ma in ya buge ni sai na kare.
Wane ne shi? Ga kana
Ali Zuma ne ko wane ne bayan Ali Zuma? Ya sani. Cewa ma in na zo Sokoto in ya buge ni sai na kare.
Ka je Sokoto amma?
Na je Sokoto, Mamman ya kai mu Sokoto daga Ibadan.
Mamman dan Sanyin na.
Mamman dan Sanyin ya kai mu Sokoto.
Da ka je kun buga da Ali Zuma ko kun buga da shi?
Ali Zuma a tare da na zo ni ban damba da kowa in ba shi ba.
Ka taɓa buge
Nan mu bi muna damba da shi ranar nan uku na buge shi.
Ya buge ka?
Mutanen Sokoto sun sani. Ni sai da bayan shekara wallahi shekara ta zago ya buge ni.
Ai na buge ka shi.
A Sokoto ya rama shi ma. Bayan shekara ta zago, amma a shekarar nan Allah gaza yi na baya wansa ya kai sau uku wallahi bai iya buge ni ba.
Ba ga Ali Zuma. A Gurmaɗa wa ka ci? Ina so
Amma ce da akwai na Dutsen Mari? Ko ba ku san shi ba?
Na san na Dutsen Mari.
To ka tambaya mutanen Rijau waye Shagon Amadi. Mutanen Rijau zaka tambaya. Can kusa da garin su. Su zaka tambaya. Akwai wani ciyaman ma mai zuwa gidan dambe ya hana damben mu. Mu ne fara a fara kaɗa min jarka ma a Rijau. A fara kaɗa min jarka makaɗi ya hushi.
Shi an bashi 1000 kullum aka zo, wani ciyaman ne na garin su na Dutsen Mari ke bani 1000 ya ce kan idan buran nan jama'a suka ce in maida mai 1000 sai an yi damba.
A lokacin 1000 kuɗi ce.
1000 kuɗi ce ba ɗan ƙarami ba a wannan lokacin. Ciyaman ɗin in ya zo sai ya ce damban mu ya kashe damban mu ne na Dutsen Mari, amma ya damba da kowa kullum sai ya buge mutum ɗaya biyu na Dutsen Mari. Sannan jama'a suka ce ba su yadda ba.
Sai an buga.
Allah ce suka yi ajewa na maida mai 1000, suka rihe da kuɗi suka ce na Dutsen Mari duk inda na ga duhun shi in canka mai hannu. Bai yi da jau kowa ya sani, duk mai kallo a Riyo ya san na buge na Dutsen Mari a Riyo, shi kuma ya rama a Zaria.
Shagon Amadi, da ka bar dambe, an yi wani lokaci da ka taɓa jin cewa ko da ga an bugi Jamus ran kai ɓaci, ka ji kamar ka ɗaura zare, ko ka ji wani kiɗa ka ji ya harzuka, ka ji kamar ka ɗaura zare, an taɓa wannan lokacin?
Ai a yanzu ma zamani tun daga lokacin shagon baban gida kiɗi ma aka yi, ai ganin nake kawanni ne ke dambe gidan dambe. In na ji kiɗan shi ma aka dawo aka wayi gari akwai ɗan Aliyu, shi ma in na ji kiɗan shi kai da ka san in cire riga ta kawani ake wa kiɗan. Akwai yan dambe da yawa wanda in na ji kiɗan su ma kawai lokacin da nake dambe sai in ji kawani ake wa kiɗi. Ramadan shi ma ina son kiɗan shi, in na ji kiɗan shi da ka san rayuwa ta da ka san ni ke damban ba haka nake ji kiɗan shi domin Allah.
Akwai tambayar da ba zan wa Shagon Amadi wanda ke wa sauran 'yan dambe. Dalil ɗaya ko shine ba zan tambaye Shagon Amadi wannan tambayar ba, saboda ina tambayar ɗan dambe waye bai so ga an buge. Shagon Amadi alƙalin wasa ne. Idan ne wannan tambayar zai iya yiwa cewa wani lokacin ko da an samu kuskure za a ce saboda yana son shi ne. Don haka wannan tambayar Shagon Amadi ka tsira da wannan tambayar.
Wannan tambayan ba wai na tsira ba.
A'a, ni ba zan yi ta ba. Ni ba zan yi ta ba.
Ni mai gida uku ne ni.
To mai gida uku ne, amma na sani gidan kowa zaka ne shi ce ba zan tambaye ka ba.
Amma da kishiya ai dole ne ko tilas ne ko uwar gida tana so ko ba ta so.
Bari Shagon Amadi, abu na farko shine cewa ba Shagon Amadi ba, dukkan ɗan adam yana son mai kyautata mishi.
Sani.
Duk mai son shi yana son shi. Wannan haka take ko ka ko ka so. Dan haka nace tambayar nan nake cewa wani ɗan dan baka aka fi so, waye baka so ga an bije daga ɓangaren ko ba ɓangaren ka ba a halin da ake ciki. Shagon Amadi ba zai amsa wannan tambayar ba saboda alƙalin wasa ne, za ta iya haɗa rikici, za ta iya sa wani lokacin aka samu a wato rabon dambe za a iya cewa soyayya ce ta bayyana, wani ɓangare ya cewa wakila da haka ya tsira a wani tambayan. To bari in ce maka tun da ake kira wani kisa ya taɓa tsorata ka gaba ɗaya kake raba wasan, amma kisan ya taɓa tsorata ka, wani kisa ne taɓa firgita ka, ba wai dan ka ji tsoro ba, wanda ka ce kai kisan ya baka.
Wanda ni aka yi min ko
A'a, wanda aka yi a gaban ka a matsayin ka na alƙalin wasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai suna da yawa.
Ba ni guda biyar ko uku ko huɗu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisan da aka yi aka shanya kake ganin kawai ba za a tashi ba.
Abin tausayi. Ai kowane ɓangare aka faɗi a haushi zai ji ai.
Daga gama ina faɗin sunan ni a haushi da ba saboda haushi ba je.
Haushi zai ji.
Faɗa Shagon Amadi.
Kowane irin
duniya kisa kowane iri kisan da aka yi wa.
Ba da kisa wanda aka yi a gidan dambe mutum kawai.
Eh, wanda yake abin nan, wanda yake.
Suna da yawa wasu ma namun.
An buge Ramadan a barin ji, an buge Ramadan a daidai kisan da ban taɓa ganin irin an taɓa mana wannan kisan ba, kuma ina ganin ina kyautata san kana alƙalin wasa a wani lokacin yana daga ciki.
Yana daga ciki mana.
To fuda baki ka ba shawa ba waya kai ne dan nan maka wanda nake magana.
Eh to ni irin yan wasa ne wasu ina iya gane su, wasu ma naman ce su.
Wanda idan kamar kwatanta mu ina ga sunan su da ina da ina da wani gida kusa wani gida ake kisa wanda kake wajen irin na gani bana na, amma kai na san kai ne alƙalin wasa wajen wani kisa ne ga ya mun Shagon Amadi, ɗan kallo na saurare su ji irin wannan kisan.
Babu Mai Takwasara yau ba Ramadan.
A daidai.
A daidai.
Ɗaya kenan.
Irin wannan kisan.
Sai ina?
Sai kuma Katsina.
Ka buɗe baki Shagon Amadi.
Katsina an yi dambe da Ebola. Da Ali Kanan Bello.
Na.
Irin wannan kisan ya faru.
Wa aka kashe daga ciki?
An kashe Ebola aka bige.
Na. Kudawa kun ji.
Eh, kuma akwai wani kisa da aka yi Ali Kanin Bello Mai Takwasara, shi ma wannan nayi jimamin wannan ce wannan damban shi ma. Ali Kanin Bello Mai Takwasara wani kisa da ya mai Katsina.
Na.
Shi ma irin wannan ne. To ai na ban haushi ne tun da rayuwa ta kusan hita. Irin wannan kisan duk bana son irin ni dan bane, amma irin wannan kisa a yanzu ni ba san shi nake ba.
Asirin ka to ka sawo cewa in ce arabu nan da yake ce wai ina da cika tausayi ko wani sana.
Ba wai tausayi bane.
Sai ka ce na cika tausayi.
Tausayi aihuwan kan shi yake lokacin da ake aiki.
To shi lokacin Yawa.
In ba jini ya bata mutum ba. Ka ji tsoro. To ni duk wanda za a buga tsakiyar hili ne ai ba wani ceto zan iya ne. Ni dai ina gargaɗin yan dambe. Shi mai son ya yi dambe a jikin igiya. Ƙarya ne masoyin shi ma a gaya wa masoyin shi ƙarya ke ba ɗan dambe bane wallahi matsoraci ne.
Ya tsakiyar fili kenan.
A tsakiyar hili za ka buge mutum. Yana da kyau in lafiri ya hura ba wai noshi za ka yi ba. Ai ka san an kawo jikin igiya an dai ba in gwaninka ne aka rugo daga sama ai ba za ka ji daɗi ba. Domin Allah.
Daga wannan ma za mu kaddara